Shine arrifqu la yakunu fi shay'in illa zana. Tausasawa ba ta shiga cikin kowane al'amari face sai ta ƙawata shi, ta kyautata shi. Abu na tara shine kyawawan ɗabi'u da ake so wanda ya samu jagoranci ya kiyaye waɗannan kyawawan ɗabi'un. Abu na ƙarshe, kasancewar lokaci ne na aiki da shagaltuwa da aiki mai yawa, shine a tunatar da shi muhimmancin kiyaye lokutan sallah. Babu ko shakka daga gidan sallah ya fito, don haka ya zama aya ga sauran ma'aikatan gwamnati a wurin kiyaye lokacin sallah. Akan ni'ima, Allah madaukin sarki ya yi alƙawali ga duk wanda ya ba ya kore mashi, shi kuma zai ƙara mashi. Allah madaukin sarki ya ce, wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku ya sanar cewa wanda ya gode Allah zai ƙara mashi. To ka gode ma Allah akan wannan ni'ima, Allah zai ƙaro maka sama da abin da kake kan shi yanzu. Haka daga cikin hanyoyin da za ka gode ma Allah shine ka gode ma Allah ta hanyar kallon waɗanda suke ƙasa gare ka, kamar yadda hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tanzura ila man huwa asfala mink. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, wanda cikin hadisin hadisi ne na Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila huwa samanku, domin in ka dubi zuwa ga wanda yake saman ka, kullum zaka sanya ma kanka gurin son haka sai ka cin mashi. Amma in ka kalli na ƙasa gare ka, babu ko shakka za ka kalli cewa Allah ya maka ni'ima, ya maka baiwa tun da ya ɗaga ka akan suwana da suwana da suwana da suwana. Kuma hakan ba zai sa ka yi alfahari ba, sai ka yi koyi da ɗaya daga cikin annabawa Allah, Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala bayan karanta wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sharhi ya ce hadha hadithun jami'un li anwa'il hayy. Wannan hadisi ne wanda ya haɗa dangogon alkhairi masu yawa. Yace saboda mi? Li'anna al-insana idha ra'a man fadala alayhi fi dunya talabat nafsahu mithlu dhalik. Domin mutum ga ɗabi'a shi in ya kalli wanda yake an fifita shi akan shi, to zai nemi shi ma bare ya samu haka. Amma idan ya ga sai ya rena ni'imar da Allah ya mashi, amma idan ya ga wanda yake ƙasa gare shi zai yi ƙoƙari ya kiyaye, ya gano cewa ashe lalle Allah ya mani ni'ima. To mai girma shugaban ma'aikata, Allah ya maka ni'ima, ya ɗaga ka akan sauran ma'aikata. To wannan abu ne wanda zaka gode ma Allah akan shi. Haka kuma Allah maɗaukin sarki yana jarabta mu da ayyuka da matsayi da ni'imomi don ya jarabta mu, ya ga shin za mu yi haƙuri ko za mu yi haƙuri mu roƙi Allah dacewa mu gode ma Allah, ko a'a za mu kafirce ma ni'imar Allah. Kamar yadda ya faru da Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman lokacin da ya gayi cewa yana buƙata a ɗauko mashi gado na Bilqis, to sai wani daga cikin tawagar Annabi Sulaiman ya ce, qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an tartadda ilayka tarfuk. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Wani daga cikin masu ilimi akan littafi ya ce ma Annabi Sulaiman, ni zan zo maka da wannan gado tun kamin ka kyafta idonka, kyaftawa idonka ta koma wurinta tun kamin wannan lokacin ni zan zo maka da gadonta. Lokacin da Annabi Sulaiman ya ga wannan gadon gashi gaban shi ya zo, to sai Annabi Sulaiman sai ya ce hadha min fadli rabbi, wannan daga falalar Ubangiji na ne. Bai alfahari ba, bai jiji da kai ba, bai ɗauka allon kafaɗa ba, bai ce wannan ya sa dalilin da ya nuna na kowa kenan ba, sai ce hadha min fadli rabbi.
Wannan daga cikin falalar Ubangiji na ne, liyabluwani a ashkuru am akfur, domin Allah ya jarabta ni ga zan gode ko zan kafirce. Na'am. To don haka wannan yana nuni akan cewa wannan ni'ima ka gode ma Allah, daga Allah ne. Wani abu da za mu ƙara tunatar da mai girma shugaban ma'aikata shine yau ce taka, baka san me gobe za ta yi ba. Malamai masu hikima suna wata bayani, suna cewa a duniya thalathatu ayyam, duniya kwana uku ce kawai. Al'ams ishnahu walan ya'ud, yau ko jiya mun riga mun gama rayuwarta, ba za ta dawo ba, jiya ba za ta dawo ba. Na biyu kuma al-yau na'ishuha walam yadum, sai kuma yau muna rayuwa a cikin yau, amma yau din ba za ta dawwama ba. Sai gobe shine ce wal ghad la nadri aina sanakun, sai kuma gobe shi kuma ba za mu san ina za mu sami kanmu ba. Don haka yanzu ne hake da dama, yanzu Allah ya yi ka kamar yadda ni ambata, an yi mulkin shugaban ma'aikata ba da kai ba, an yi lokacin da ba kai ba ne, yanzu kuma ga ka alhamdulillah kai ne. To ka sani wata rana za a yi shugaban ma'aikata baka nan, ko kana nan kuma ya zamo ba kai ba ne. To don haka ka ƙara jajircewa, ka gano cewa yau ce taka, don haka ka yi amfani da ranarka. Shi yasa malamai suke cewa alhayatu fursa, rayuwa fursa ce, dama ce. To ka samu dama, ka yi amfani da dama, domin wata ran za a yi babu kai. Sai jin tsoron Allah, wanda shi kuma jin tsoron Allah zai sanya Allah ya soka, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa bala man aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Waɗanda suka cika alƙawarin Ubangiji suka ji tsoron shi, to lalle Allah yana son masu taƙawa. Haka kana neman taimako, kana neman dafawa domin ka sauke nauyin da Allah ya aza maka, to ga shawara kuma magani shine ka riƙe taƙawa, ka riƙe jin tsoron Allah, domin cikin tsoron Allah akwai taimakon Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da masu takawa, masu jin tsoron shi, wanda su ne masu kyautatawa. To ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, sai Allah ya taimake ka. Haka gaba ta gaba saboda lokaci shine jagorori za a tambaye su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum wanda za a sanya shi jagoranci sai ya mutu, lokacin da ya mutu yana mai algussu a cikin wannan shugabancin nashi, face Allah ya haramta mashi shiga aljanna. Muna roƙon Allah ya kare ka daga wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abi Dharr al-Ghifari lokacin da Abi Dharr ya nemi cewa a naɗa shi shugabanci, yace innaka da'ifun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Dharr innaka da'ifun, ya kai Abu Dharr kai mai rauni ne. Kenan mulki jagoranci ba a so wanda yake da rauni, ana so wanda yake da ƙarhi na ilimi, ƙarhi na jiki, yana da kiza-kiza, yana da kazar-kazar, yana da gogewa, yana da ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi innaha amana, ka sani mulki amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma ranar tashi alqiyama tozarci ce, nadama ce. Illa man akhadhaha bi haqqiha, sai wanda kawai ya ba da haƙƙinta. Muna roƙon Allah ya saka cikin waɗanda za su ba da haƙƙinta. Haka akwai buƙatar gogewa, kamar yadda mun shaida, al'umma sun shaida, mutanen jiha sun shaida, gwamnati sun shaida akan cewa kana da gogewa ta aiki. To wannan shine bagiren nuna gogewarka ta aiki. Ka hito daga gidan ilimi, wannan shine bagiren nuna cewa gidanku gidan ilimi ne. Ka hito gidan tarbiyya, wannan shine bagiren da zaka nuna gidanku gidan tarbiyya ne. Ka hito gidan dattako, wannan shine bagiren da zaka nuna gidanku gidan dattako ne. Domin Allah madaukin sarki da kanshi yana so in an sa mutum aiki Ya yi ƙoƙari ya jajirce ya ƙware cikin aikin nan, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu idza amala ahadukum amalan an yutqinahu. Allah madaukin sarki yana son idan aka sa ɗayan ku aiki a ga ya tsaya ya yi aikin nan ya kwankwance shi yadda ya kamata. To wannan Allah madaukin sarki zai so ka da wannan. To mu muna maka wannan fata ta kai aiki da iyawa da ƙwarewar da Allah ya hore maka. Haka daga cikin abubuwan da za su taimake ka wurin sauke aikinka lami lafiya shine kyautata aikinka. Kai ƙoƙari ka kyautata aikinka, ko ba komi ka sanya ihsani a cikin aikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Malamai suka ce tunda aka ce kulli shay to komi ya shiga, mu'amalar rayuwa ta shiga, mu'amalar duniya ta shiga, balantana kai da an ka ɗaura ma jagorancin da Allah zai tambaye ka ranar tashi alkiyama. Abu na gaba shine sanya tausasawa tsakanin na ƙasa da kai, kai mu'amala da su da kyakkyawan mu'amala, kana mai tausasa masu, domin wannan ɗaya ne daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce mashi fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah madaukin sarki ya ce saboda rahama ta Ubangiji ka sanyaya masu, ka tausasa masu, walau kunta fazzan ghalidhal qalb, da ka kasance mai kaushin hali, lam faddu min hawlik, da duk sun watse gabaninka a gehe da kai. In ka zamo mai kaushin hali a cikin mu'amala da ma'aikatanka, to ba za su ji daɗin mu'amala da kai ba. Ka zamo mai sanyin hali, mai sauraron uzurinsu. In masu tsegumi sun kawo maka tsegumi, ka tsaya ka tambaya. Ita ce tarbiyya ta addinin musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fatabayyanu, malamai suka ce fatathabbatu. Don haka ku tabbatar in aka kawo maka wane yayi kaza, wane yayi kaza, yana ƙoƙari ne ya raba ka da wanda yake jikinka mai alkhairi, ya kawo kan shi wanda shi kuma bai iya alkhairin wancan din. Sai ka yi ƙoƙari ka bincika, ka bi abubuwa a hankali, ka jira su ga jikinka, ka kyautata masu. Kyautata masu za ta sa su soka, kyautata masu zai sa su taimake ka, kyautata masu zai sa su ƙaunace ka, kyautata masu zai hana a cutar da su, a cutar da kai tare da su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya aika mutanen shi, zai aika sahabbai zuwa wani gari, yana masu nasiha. Nasiha shine yana ce masu bashiru wala tunaffiru, ku yi bishara gada ku kore mutane, wa yassiru wala tu'assiru, sannan ku sauƙaƙa ga ku tsananta. To muna ƙara ba shugaban ma'aikatan gwamnati, shugaban ma'aikatan jihar Zamfara wannan shawara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a yi bishara gada a kore, a sauƙaƙa gada a tsananta. Kuma abin nan ba shi zai hana doka ta yi aikinta ba inda doka ta dace ta yi aikinta, amma a sassafta, a bi mutane a hankali, a yi ƙoƙarin jawo su ga jiki. Mai buƙatar nasiha a mashi nasiha, mai buƙatar a gyara mashi a gyara mashi, mai buƙatar a hukunta shi shi ma a hukunta shi. Haka an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar ya ce anna rajulan ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, inna li khadiman yasi'u wa yuzlim. Ya Rasulullah, ni ina da wani bawa yana kuntata man, bai kyautata man, sannan yana zalunta ta. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam afa adribuhu, shi in kama shi in mai duka in zane shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ta'fu anhu kullu yawmin 70 marra, ko wata rana kai haƙuri da shi so 70, ko wata rana kai haƙuri da shi so 70. Kuma wannan ya bayyana ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce ya shekara 10 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ce mai bari ba. Don haka ka zamo da ma'aikatanka kana mai tausasa masu, kuma ka yi kyakkyawar ɗabi'a tare da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khaliqun nasa bi khuluqin hasan. Ka kyautata, ka yi ɗabi'unka da mutane da kyakkyawan ɗabi'u. Su ko wa'annan kyakkyawan ɗabi'u za su taimake ka matuƙar taimako wurin sanya soyayya da jinƙai tsakaninka da ma'aikatanka. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daga cikin Abin da ake samu wurin kyakkyawan ɗabi'u shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a'zamu ma yadkhulu an-nas aljanna taqwallah wa husnul khuluq. Mafi kyawun, mafi girma abin da ka sa mutane aljanna shine jin tsoron Allah da kuma kyakkyawan ɗabi'u. Guzurin da ni yau akwai sauran shi, amma lokaci yayi. Muna fatan abin da na faɗi Allah ta'ala ya sa ya yi aiki a cikin zukatanmu gabaki ɗai, kuma ya yi aiki ga shi wannan jagora. Muna roƙon Allah da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya baka ikon sauke wannan nauyi na al'umma. Ubangiji Allah ya sa ka zama alama, ka zama wata aya wurin kwatanta adalci da kyakkyawan jagoranci a wannan jiha tamu. Allah ya taimake ka, Allah ya sanya ka ƙara wannan mulki naka lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma na farko, kafin in yi abin da aka ce in zo in yi na gurin, ina ma Allah godiya da ya fito da ni da sauran 'yan uwana daga tsatson Muhammadu Dikko, Muhammadu Dikko ɗan Shafa. Layi muna da ɓangarora da rasu da yawa daga wannan gida mai albarka. Nan ma bisa teburi yawanci do iyayena ne, kamar mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Ibrahim Bello, baba yake gare ni. Akwai ƙannena a cikin layin Muhammad Dikko, akwai kamar Ma'azu Abubakar, Professor Ma'azu Abubakar, Federal University, VC Federal University Gusau, duk ƙannena ne. Akwai Sarkin Sudan da sauransu. Ya kamata wanda zai yi magana kan halin Ahmad, Ahmad dai shi ke bi mu, wanda suka yi gwagwarmaya ta rayuwa tare da shi, akwai abubuwan da suka sani game da shi wanda ni ban sani ba. Ni dai na san wani abu, an tada mu da kan tushen riƙe gaskiya da girmama al'umma da jin tausayin al'umma. Kowa san rayuwar Ahmad ya san yana girmama mutane, yana kwatanta riƙe gaskiya. Abin da ya tasa shi matsala da gwamnonin Zamfara waɗanda suka shuɗe shi ne maganar gaskiya. To duk yawancinmu haka muke, za mu zanna lafiya da kowa da kowa akan gaskiya. Ma duk wanda ya ce bai son gaskiya, za a ji mu tare da shi. To abin da ɗaya nake iya faɗin son in faɗa kan Ahmad Aliyu Liman kenan. Amma zan so ɗalibina wanda ni na koya masa, ni na san akwai abubuwan da ya sani wanda ni ban sani ba game da Malam Ahmad Aliyu Liman, ya wakilce ni ya faɗi waɗannan abubuwa. Kuma ni na yi imanin da cewa duk wanda azzana nan bai so ya ji wani abu game da rayuwar Alhaji Ahmad Aliyu Liman. Na gode. Ina zan kira Dr. Sani Ahmad Sambo ya wakilce ni wurin bayyana ma al'umma waye ne Alhaji Ahmad Aliyu Liman. Na gode.
Malam, ka bani abu mai ɗan nauyi, amma zan yi ƙoƙari kamar yadda aka yi. Tabbas ina da citation ɗin shi mai girma head of service, Kuma da Turanci yake rubuce. Sannan ban san da wanga umarnin ba sai yanzu malam yake cewa ni zan karanta tarihin shi. Da haka nake neman mai martaba ya bani izini in karanta citation ɗin nan da Turanci kamar yadda yake, domin fassara shi kai tsaye daga nan haka gaskiya zai yi wahala ƙwarai da gaske, musamman ganin mutanen da ke nan wurin. On this note, I would like to sincerely appreciate the great task that has been given to me by my teacher, my mentor, Professor Abubakar Ali Liman, who has asked me to give a brief on the citation of our new head of service, Barrister Ahmad Ali Liman. May I therefore invite Barrister Ahmad Ali Liman, please rise and left standing as I read your citation, head of service, sir. Ladies and gentlemen, I present to you an accomplished legal luminary who has combined knowledge of law and knowledge of civil service procedure. Civil service-based legal practitioner in the field of public law with specialization in criminal prosecution and legal services to public agencies. Currently engaged in ADR training and having participated in various national and international ADR programs and conferences at Abuja, Cairo, and other places across the world. Deployed to Ministry of Environment, Mines and Solid Minerals to address burning issues on environmental regime from standard laws and regulations about environmental degradation to its protection and host of climate change issues. In addition, Barrister Ahmed Ali Liman is a streamlined state role to streamline state role in solid minerals development. He is the chair, State Technical Committee on Agroclimate Resilience in Semi-Arid Landscape. Let me quickly go to his educational qualification. From 1979 to 1983, Ahmad Ali Liman was at Science Technical School, Mafara, where he bought his WAEC, at least the first ticket to go to tertiary institution. Thereafter, in 1983 to 1984, he was at the State College of Arts and Science, Sokoto, and in 1985 to 1989, the prestigious Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, from where he proceeded to Nigerian Law School, Lagos, between 1989 to 1990. And by 2001, he was at Ahmadu Bello University, Zaria, where he went for his master's degree in public law. As much as I would like to say much about him, he has been so brief in his CV because they are humble family, humble people that do not want to always announce their presence or to blow their trumpets by themselves. I want to take this great opportunity to say that Barrister Aliyu Liman has really proven to be a quintessential gentleman. He is always up and doing. This is a personality that will never be late in any programs that he is being invited. Distinguished ladies and gentlemen, this respected family of Liman Muhammadu Dikko Dan Ashafa have excelled in various aspects of their lives. When you talk about religion, you find that they are leading the first mosque in Gusau, the state capital. And when you go to the university, the apex position you could have in the university is to be a professor. Professor Abubakar Aliyu Liman, like he said, he doesn't like too much talking, but he trains people how to talk. In fact, he trained me. I will be doing the talking, sir. And secondly, if you look at other aspects, his wife, Rashida Abubakar Aliyu Liman, somewhere sitting around here, I will not show you, I have seen her. Malama, Has also got her appointment as a professor from the prestigious Ahmadu Bello University, Zaria. Tell me too. And when you talk of the civil service, Barrister Ahmad Ali Liman is the head of service. So you can see it is a family that has excelled already, and they have demonstrated that good quality of the late Sambo Ashafa in every ramification. On this note, I will say that congratulations, Barrister Ahmad Ali Liman, for making us proud as people of Zamfara and for making us proud as we like to associate with your respected family. Thank you very much, sir. You can take your seat.
Musamman Abuja kawai da sauran wasu ƙasashe daban-daban na duniya. A shekarar iliminsa 1979 zuwa 83 ya yi shahada ta ƙara school a Mafara. 1983 zuwa 94 ya yi kwalejin fasaha da a kimiyya da ke Sokoto CAS. 85, 1985 zuwa 89 ya yi digiri na farko a jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto. 1989 zuwa
It is not my intention to make Madam to be a silent heroine. Can I ask her to stand up for recognition, please? It is a family issue.
Akwai Professor Mustapha.
I will ask her to stand up from where she is sitting. I have seen her. And I will ask him to stand up also. Just for them to stand up. Professor Mustafa Aliyu Liman.
An gabatar da rahoto tare da addu'a da wannan da ya gabatar da nasiha daga wannan gida ya fito kuma yi da malamin sa malami a Profesa Aliyu Abubakar Liman, wanda ya karantar da shi a tara da wani gidansa a wannan wani ya samu shahara ta zama ita ma profesa a jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Da ta ɓangaren aiki da aka duba ɗan gidan ya fi shugaban ma'aikata na fa'a na jihar Zamfara. Wannan babu ko shakka wannan gida Allah ya sa albarka. Muna addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa wannan bawan Allah sama na sabo.
Ƙarin abin da ba mu faɗa ba shine akwai ƙanin shi shi ma wanda ya zama professor ba da daɗewa ba. So, Your Royal Highness, please allow me to introduce Professor Mustafa Aliyu Liman. Where is Professor Mustafa Aliyu Liman?
Ya ɓoye, ya ƙi.
Professor, where is he?
A bismillah, bismillah.
Please come forward. It's an instruction.
Mai martaba da umarni.
Ku zo da shi. Ku daina ɓoyewa. Ku daina ɓoyewa. That is humility. Ladies and gentlemen, this is humility. Dama gidan malamai tawali'u aka sani. To amma ina son mutane su san kamin mutum ya zama professor university, wallahi kamar ka fara aikin soja ne ka zama general. Kana iya tashi daga Sokoto ka je Lagos ka yi presenting paper, ka samu maki ɗaya da wannan paper. To haka za a yi ta tafiya har a cimma gurin. Don haka we appreciate your humility, but we know how sound you are academically. Secondly, distinguished guest, Professor
Mai martaba Sarkin Gusau, Emir na Gusau Emirate, Alhaji Ibrahim Bello, da sauran masu martaba da suka halarci wannan biki na Malam Ahmad Liman a matsayin shi na shugaban ma'aikata, sauran wuraren ƙasa da ke nan gabana, a 'yan uwan Ahmad Liman da abokansa, sauran jama'a da Allah ya ba su ikon zuwa a wannan taro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko bai zaton za a kira ni in yi ɗan bayani ba, amma tun da an kira ni, ina ganin a wanda ya karanta tarihin shi Ahmed Liman ya ɗan manta wasu abubuwa da bai faɗa ba.
Ahmed Liman ya aiki a ƙarƙashina a matsayin shi na babban sakatare ko lokacin permanent secretary. Kuma ina tabbatar da jama'a da ke nan wurin, a wannan lokaci cikin permanent sakataren da muke da su, tabbas yana cikin wanda muke bugun gaba da shi, domin mun tabbatar da duk abin da aka sa shi, insha Allah zai tsaya ya yi shi bisa ga fahimta kuma ya sa iyawa cikin shi. Akwai permanent sakataren da yawa wanda idan da za a auna su bisa ga faruwar nasu, za ka ga ba su kai ko'ina ba. To shi aka baya cikin irin waɗannan. Shi yana cikin ƙalilin da muke da su ga wannan lokaci wanda lallai sun tabbata a cikin su permanent secretaries. To wannan shi ne na ganin ba faɗa ba, ko mutum da ya yi bai da rigima, baya da surutu, baya da rikici. Sannan tabbas duk wanda ya yi rashin gaskiya, ko wani mukamansa ko wani girmansa, Ahmed ya ga mishi gaskiya haka ba haka abin da yake ba. Ina ganin wannan wani hali ne wanda yake ya kamata a sanar da jama'a. Yana da wani samu, ko ba gaskiya ba, yana da wani samun hali na faɗin gaskiya ko ni wahalarta. To cikin famar da muka aiki karkashi na, ina tabbatar maka, ina tabbatar da wanda ke nan, wallahi Ahmad Liman na cikin mutane da tabbatar da suna faɗa magana ko da ko gwamnati za su lafi gaskiya. Wannan ba ƙaramin sa'a aka yi ba ka same shi a matsayin shugaban ma'aikata. Saura da zai ya sani shi wannan mukami, kamar yadda wanda ya wa'azi ya nuna, mukami ne da aka yi kuma za a ci gaba da yin shi. Ina ganin yanzu shi ne head of service na tara da aka yi a cikin jihar Zamfara tun lokacin da Allah ya sa aka yi ƙaƙarota. Ni ina matsayin head of service na shida, shi ga shi ne na tara. To amma kaga cikin ikon Allah ba ko yana da wurin ba. Dan ya da wannan aya ce. Ni na zo da wannan, ni ne head of service tuntuni. To ba ko sai na zo ba, ba ko sai ya cancanta ba da Hausa ba. To da da wannan gobe ba za a yi, kada ya yi abu ya bari a hau kan shi. Ba da wani wannan magana ne ba wajen na damu ba, amma bisa gaskiya komi mukaminka wata ran sai ka shigo ba ku gane kai ne ba. Na ba da misali da kaina ne, ni na yi da sabi da shida, yau shekara ta 4 da bari, amma da na shigo nan yau cikin ikon Allah ba a san ma na zo ba, ba ga ya cancanta hau high table ba. To shi ma wata ran haka abin zai faru. Da haka kai ya ɗauki wannan mukami a matsayin mukami na dindindin, ba haka ba ne. Da haka dole ne ya kamanta gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya yi adalci, kuma ya yi tausayawa ga ma'aikata na ƙarƙashinsa. Idan Allah ya ba shi iko ya haka, to zai gama wannan mukami lafiya lau, kuma ya koma gidan shi ya zauna lafiya lau, mutane na yabansa, ƴan uwa na yabansa don jin daɗin abubuwan da ya aikata. Ya fito daga gida, gida na kirki, gida na masu ilimi, kamar yadda profesa ya yi shi ya nuna. Ba a faɗi yayin guda ba, Dr. Bello Aliyu na ga shi ne faɗa ba ya faɗa ba cikin su. Duk mutane da wanda ba sa so sun ana hutu daga wuri. Wannan humbleness ne, yana da kyau kamar da musulunci ya koya mana. Shugaba ba a son ya yi ɗaukar kai, ya wuce wani abu. To balle shugaban ma'aikata, shi shugaban ma'aikata civil servant ne, bawa ne mutane. Kada ya je sa kai ne daidai da masu mukamai na siyasa. Shi civil servant ne, kada ya mance da wannan. Duk abin da a yi ya faɗi gaskiya fi sabilillahi, zai taimaka ma gwamna, zai taimaka ma kuma gwamnati. Da fatan Allah ya ci gaba da taimaka ma wannan jiha, shi kuma ba shi kan ɗaukar wannan nauyi da aka aza mishi yau, wanda insha Allah zai ci gaba da yi bisa ga nasara har lokacin da Allah kawo ƙarshen abu. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗan Zamfara State don Qur'ani mai tsarki.
To muna godiya Former Head of Service, haka technocrat suke magana, kamar academic suke. They
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Girma head of service, masu girma kwamishina, ‘yan uwana masu martaba sarakuna da suke nan, sauran ma'aikatan gwamnati, masu sarautu daban-daban, jama'a maza da mata, ina mana sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin malam sama dan malam Ashafa.
To alhamdulillah, da yake shawara shawara ce da ba, ina ganin duk wata shawara da zan ba da an riga an faɗe ta, sai dai in yi abin da bature ke cewa recapitulation. Na ɗaya dai shawarar da zan baka head of service shi ne ka riƙe Allah, wanda duk ya riƙe Allah sai Allah ya riƙe shi. Domin ba don ka ba, ba don dabara ka ta kawo ka nan ba, tsarin Allah. Na biyu, ka zama mai adalci ga kowane ma'aikacin gwamnati, ko ka san shi ko ba ka san shi ba, idan dai wani abu ya shigo a hannunka, to ka mashi adalci. Kamar da duk maganganu da jama'a suka faɗa a kanka, maganganu ne na riƙewa kuma na jin daɗi kuma na alfahari da kai. Na uku, ka duba ka ga jama'a da suka wurin, wasu ba ma san su, amma saboda samun labarin da suka yi da irin abubuwan da kake da alkhairi da jajircewa shi yasa da maza da mata kowa su riƙe su. Saboda haka ina kira gare ka da ka riƙe wannan abubuwa ka yi su, kuma ka sa tsoron Allah gaba. Kuma ba ta yiwuwa ka wa kowa da yake so, amma ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace, domin da yau da gobe da Allah, ko numfashin mutum ya ja bai da garanti na yau da gobe. Yanzu duk abubuwan da aka ta faɗi game da kai abubuwa ne na abu alfahari gare mu, na jin daɗi. Ko tashi zai ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To a yi ƙoƙari a jajirce a yi, kuma ka sa haƙuri a cikin zuciya. Can da ba ka samun tsangwama da damuwa kamar yadda za ka same ta yanzu saboda wannan matsayi da ka hau. Wani zai zo ce ya kamata a yi kaza ko lokaci kaza, wani zai zo zuwa wani wuri, to sai a yi haƙuri, wanda duk ya haƙuri sai ka ga ya samu gagarumin nasara. Ba tare da ɓata lokaci ba, ana roƙon Allah ya shige ma gaba, ya ba ka basira da ilhama na tafiyar da wannan aiki, ya sa ya ba ka sama, Allah sa a gama lafiya. Kuma yadda muka haɗu haka, Allah shi haɗa mu a cikin aljanna. Kuma wanda suka zo kusa da nesa, Allah shi mai da kowa lafiya. Ina roƙon assalamu alaikum.
Wallahi waƙa da ko kuma ya ce ta hara da na zo zai magana sai su tsoro wurin hara kuma ya ji shi ne kuma yana jin yawa.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya albarkace mu da rayuwa, ya ba mu ingantacciyar lafiya, Ya kuma haɗa mu a wannan dandali mai albarka domin karrama wannan ɗan uwa namu akan matsayin da Allah ya bashi. A ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR. Masu martaba iyayenmu, manyan sarakunan mu wanda suka haɗa da Sarkin Mafara, Sarkin Ƙauren Gora, Sarkin Kogogo, Sarkin Kwatarkwashi, Sarkin Yandoto, da kuma masu zama sauran sarakuna, hakimai da dagatai da suka halarci wannan gagarumin buki na walima. Limamin babban masallacin Juma'a na Gusau, Alhaji Liman Muhammad Alhaji, da sauran limamai na Juma'a na masallatai daban-daban, da kuma malamai wanda suka samu halartar wannan hidima. Wanda ake karramawa shi kansa, ma'ana shugaban ma'aikatan jihar Zamfara, Barista Ahmad Aliyu Liman, da tsohon al'umma maza da mata, 'yan jaridu da sauran mutane da suka nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, na tsayu a nan domin bayyana da murna da jin daɗi na ganin Allah ya nuna mana wannan babbar rana wanda aka shirya karramawa zuwa ga shugaban ma'aikata na wannan jiha ta mai albarka, ma'ana jihar Zamfara. Ina so in tabbatar da al'umma na jihar Zamfara baki ɗaya da su sani cewa wannan naɗi da aka yi wa shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Barista Ahmed a Liman, ba wai an yi ta ba ne haka don son zuciya ko don wasu ko don ra'ayi. A'a, an yi ne domin ganin ya cancanta a naɗa shi a wannan matsayi saboda ya san makamar aiki, yana da hazaƙa, ga kuma jajircewa a cikin aikinsa, kamar yadda tsohon shugaban ma'aikata wanda ya gabatar jawabi gaba ya tabbata akan cewa ya yi imani da sanin cewa haziƙin mutum ne, jajirtacce ne, mai ilimi ne, kuma ya san makaman aiki. Don haka wannan ne wannan gwamnati ta ga ya cancanta ta naɗa shi a matsayin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. A gwamnatance muna da kyakkyawar fahimta cewa in Allah ya so ya yarda, a shugaban ma'aikata zai yi amfani da waɗannan baiwarwaki da Allah ya bashi domin ganin cewa ya ciyar da al'ummar jihar Zamfara, musamman ma'aikata da kuma ma'aikatu a jihar Zamfara gaba, domin ganin cewa an samu ingantaccen al'umma wanda za ta taimaka a cikin jihar Zamfara gaba, insha Allah ta'ala. Don haka a madadin shi kansa gwamna, muna godiya ga iyalan gidan Liman Muhammadu Dukkan a cikin shirya wannan babban liyafa wanda suka yi domin ganin cewa an karrama wannan a shugaban ma'aikata namu na jihar Zamfara. Haka kuma ina godiya ga dukkan wani al'umma da suka karrama wannan gwamnati, domin ba wai an karrama Barista Ahmed Aliyu Liman ba ne, ba kuma an karrama a iyalan a gidan Liman Muhammadu Ashiru ne. A an karrama gwamnatin jihar Zamfara ne don ganin cewa ta yi abin da ya cancanta kuma ta adama tsari a kan inda ya dace. Don haka muna godiya ga al'umma baki ɗaya da suka nuna wannan karramawa, suka zo suka tattaro domin ganin cewa sun tsawata wannan biki. Ina kira ga ma'aikatan jihar Zamfara ga baki ɗayansu da su sani cewa an kawo mutum wanda zai iya isa jagoranci domin a shirya jihar gaba.
Da aka su ba shi haɗin kai, su ba shi goyon baya, su tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi an ba shi ingantaccen shawara da za ta sa ya yi aiki lafiya lafiya lau kuma ya ƙare lafiya lau da ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa wannan gwamnati da muke tare da ita hannuwanta domin ganin an ci gaba da tafiyar da al'amuran za su ci da al'ummar ta Zamfara gaba. Muna kira gare ku a ci gaba da yi mana addu'a na ganin cewa an ci nasara kan abin da aka gabatarwa. Muna ƙoƙarin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannun wannan gwamna namu da ta Zamfara a Dr. Dauda Lawal. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannayen mataimakansa, ya yi wa jagoranci, ya sanya albarka a cikin jihar Zamfara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya a cikin wannan jiha tamu. Allah ya inganta ayyukan mu, ya ba mu ikon ɗanfara duk abubuwan da aka alƙawaranta ma al'ummar jihar Zamfara domin ganin cewa wannan jiha ta farfaɗo ta tashi kawo. Don haka a madadin gwamna Dauda Lawal, ina godiya gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan girmama ko kyauta ce wadda yake babba da duka alamun sun yi bayani a cikin tare da kyautar da girmama da kuma littafin Alƙur'ani mai girma. Bari mu magana ga halifan gidan Liman Muhammad Tukur ɗan Ashafa, Liman Muhammadu ɗan Alhassan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الكرام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin wannan zuriya ta gidan Liman Muhammad Tukur ɗan Ashafa, a wannan zuriya ta yi tafi na Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin shi Ahmad Aliyu Liman da jajircewarsa, kuma da mun ka sani yana daga cikin makaranta Alƙur'ani, sannan ya sauka Alƙur'ani tun lokacin shina yaro ɗan ƙarami, wanda yake wancan lokaci duk iyaka da wata shekara 7 zuwa shekara 9. To bai shiga layin boko ba sai da fara wato abin da ne sanin ilimin ko gida gida ya fashi. Saboda haka duk inda sallah ta faru, ba wai shugaban ma'aikata ba na jihar Zamfara, wato ko shugaban ma'aikata na Najeriya, an tafi an kai taro, Ahmad Aliyu za a gabatarwa domin shi gabatar da wannan sallah, matsayin shi ɗan liman, jikan liman, tattabakunan liman, tattabakunan liman, tattabakunan liman. Wannan shi ya abin da wato ya gada kamar da an ka sani a cikin Alƙur'ani can, wato karatun da shi Allah ya mana ya karanta mana wa wasu Sulaimanu Dawuda. Saboda haka limanci ga shi Ahmad Aliyu Liman gado don kun an gaji manzanci. Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dawuda. Saboda haka a yau Ahmad Aliyu Liman ya gaji liman don saboda wannan matsayi da Allah ba shi, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki su sa wannan matsayi da Allah ba shi ma da shi a cikin tsawon rayuwarsa, albarkacin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu nan ba a Najeriya zuwa Muhammad da Qur'ani da girma da kuma wannan kyauta da ya gidan liman Muhammadu duk da aka shiga tattauna da wasu alaikum.
Wannan kyauta daga gidan Liman Muhammadu na Ashafa, ɗan uwansu shi ne shi na Ashafa da Ahmad Liman, Allah ba shi ikon yin aiki abin a cikin wannan Alƙur'ani.
Mai girma shugaban ma'aikata jihar Zamfara, Barista Ahmad Aliyu Liman, a madadin gwamnan jihar Zamfara mai girma Dauda Lawal, duka kan kyauta ta Alƙur'ani mai girma wanda iyalan gidan a Liman Muhammadu Dikko Ashafa suka baka domin karramawa zuwa gare ka kan wannan matsayi da Allah ya baka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan Alƙur'ani ya maka jagoranci a dukkan rayuwarka ta ayyukanka da rayuwarka baki ɗaya, kuma ya amfana da wata.
To alhamdulillah. Ga kuma
A haka kuma akwai a wannan kyauta da aka bayar daga zuriya Ashafawan gidan Liman Muhammadu Dikko Ashafa, wanda suka ce a gabatar zuwa gare ka, wanda ke bayar gabatarwa a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal, aka ce zuwa ga Barista Ahmad Aliyu Liman da Usman Zamfara State. May Allah subhanahu wa ta'ala make you a figure of reference, a channel of blessing, a symbol of emulation, and a celebrated achiever. Amen. Begin this day, 2nd September 2023.
Mun gode ƙwarai da gaske. Malam Madato Madawakin Dogo, kwamishina, ya karɓi wata muhimmiyar kyaututtuka, wasu manyan kyaututtuka guda biyu. Ɗaya ne a plate ne na
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma muƙaddashin gwamna, Honorable Wadatau Madawaki, mai girma kwamishinan masana'antu da kasuwanci da walwala, Honorable Abdulrahman Tubudu, mai girma baban Sarkin Katsinan Gusau Dr. Ibrahim Bello, Allah ya ƙara masa lafiya. Masu girma iyayenmu, sarakunan domin Sarkin Ƙaura da Sarkin Mafara, ina Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwanaki. Mai girma tsohon head of service da colleagues ma'aikata, permanent secretaries da sauran manyan ma'aikata da ƙanana. Distinguished academicians waɗanda annan professors da doctors, my Lord, Justice of the High Court, Justice Bello Muhammad Shinkafi, the Honorable judges of tribunals, chairman and other members waɗanda duk suke nan, Right Honorable Speaker Abdullahi Bature Inda Isike, Na majalisar ta dokoki ta jiha waɗanda annan masu girma iyayen ƙasa da waɗanda annan masu mai daraja Liman Muhammadu Sambo Alhaji, masu kima da girma malamanmu. Ok, a yi haƙuri, na tsallake area na Dare Goto da wakilin sarkin Fulanin Bungudu da sauran magabata iyayenmu waɗanda duk ana su Alhaji Sulaimana, su Alhaji Ahmad Ɗan Baban, su Alhaji Murin Littafai da sauran duk iyayenmu da ke nan magabatan da sauran malamai waɗanda an magabatanmu, sai bakinmu waɗanda suka zo maza da mata, da sauran ɗan uwana maza da mata waɗanda suka halarta don taya murna wannan walima da aka shirya mini. Ina muku gaisuwa mai kyau irin ta musulunci. Na tashi tsaye ne nan don miƙa godiya ta ga dukkanin ilahirin jama'a da suka taru nan. Kowa nan duk wanda a cikin wannan hall shina da abin da yake yi kullum kuma.
Amma duk aka aji duk abubuwan da ake yi, wasu suka rufe makarantu suka zo nan, kamar na san akwai malamin da jini yana karatu yau, Malam Abubakar Sudan, ya rufe makaranta ya zo nan. Akwai irin su da yawa waɗanda su rufe makarantu. Akwai sarakuna duk da suka baro duk masarautunsu, akwai 'yan kasuwar da suka rufe kasuwancinsu, akwai 'yan siyasa da suka ɗago daga mite-miten da suka yi, da sauran al'umma baki ɗaya wanda kowa yana da wani abu da ke duk ya aje ya baro cikin uwaye da yanne da ƙanne da ɗiya da abokani da maƙwabta. To ina godiya, Allah ya saka mu kowa da alherinsa, Allah shi biya ku akan wannan karramawa da kuka yi muna. Mun gode ƙwarai da gaske da kuka yi ma ba ni dai ba, kuka yi ma zuri'a Liman ko Malam Dikko ɗan Ashafa cikin zuri'a Ashafawa na wannan yanki. Allah ya saka muku da alherinsa. Waɗanda suka tsara wannan tun daga shugaba a cikin gidanmu Liman Muhammadu Sani Alhaji da sauran 'yan uwansa, uwayenmu da yannena a ciki da ƙannena, duk an ka taru don a ga nasarar wannan al'amari. Ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah shi biya ku da aljanna firdaus. A sauran duk 'yan uwa waɗanda suka zo da na cikin zuri'a gidan Malam Dikko ɗan Ashafa da Malam Sambo ɗan Ashafa da sauran duk gidajen nan cikin Gusau da sauran wasu garuruwa, Allah ya saka muku da alheri. Alhaƙiƙa na yi farin cikin wannan taro da aka nuna min ƙauna. Ba zan mance ba, akwai wanda ba ya shigo yana wani aiki ya baro, akwai Alhaji Musa Mallaha Tamba, ya yi yankin kwamitin da yake ya zo da yin shi wannan abu. Allah ya saka mishi da alheri. Ina godiya ƙwarai da gaske. So jama'a, to duka ina godiya, ina godiya baki ɗaya. Ina kuma kira ga al'umma, zan ɗan ba da saƙo guda ba mai nauyi ba, cewa jama'a, mun ga yanayin da muke ciki a cikin wannan jiha. Mun fuskanci jarabawoyi iri-iri, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. Ina son in wanda wannan damar in kira al'umma cewa duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi duk cikin rayuwarmu, kamar tuni ne nake muna cewa mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Duk matsalolin da muka fuskanta saboda mun juya daga abin da Allah ya aza muka shi ne. Makasudin da aka kama wannan cikin wannan duniyar shine muka juya mushi. Muna ne kuma mu bauta ma Allah. Bauta Allah nan ta kowane fanni, kowa kake, ko ma'aikaci, ko malami, ko ɗan siyasa, ko basarake, kowa kowa, duk ta fanni inda kake, ai an cire ibadat, duk ta hanyar ka kana inganta rayuwarka, kana inganta rayuwar al'umma. In ka tsara gaskiya, adalci da riƙon amana, amana da aka ba kowa ya riƙe ta, ya saukar da ita gwargwadon hali yadda Allah ya bashi iko, kana ya riƙe cewa ba zai ba da dama a haɗa baki da shi a cuci wani ba ko a zalunci wani. To insha Allah in muka riƙe abubuwan nan, matsalolin mu za su rage. So al'umma, ina kira gare mu mu koma ma Allah subhanahu ta'ala, mu gani cewa shi abin da Allah ke faɗi, tunda Allah magana shi ba inda Allah ya taɓa magana da wasa ko da wargi. Magana duk da Allah subhanahu ta'ala yake yi, yana yi ne akan hujja, kuma akan ya shiryar da mu akan hanyar da ya kawo wannan duniyar, me yasa muka taho wannan duniyar. So jama'a, ina kira gare mu baki ɗaya, malamai na da annan da malaman malamai na da almajirai ma waɗanda an malamai na, duk ina kira cewa mu dawo mu duba halin da muke ciki. Kowa ya ƙoƙari ta hanyar inda yake ya gyara tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Wallahi in muka gyara, ba mu ko sanin lokacin da waɗannan hituntunu da suka baibaye mu za su watse. Saboda amma in ba mu gyara ba, ko duk sojojin Najeriya an ka taro da 'yan sanda da kowa aka kawo nan, wallahi ba za mu ta cikin wannan zabuba ba. Tsakana da Allah nake gaya muku. So kowa ya dibi, ya yi looking inward, kowa ya diba, ya yi nazari, ya gani cewa me yasa wannan zabuba, wannan azaba ta muna yawa, halin da muke ciki ya kawo mana wani abu. Mun jiwa ne daga siraɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zama kan shi. So kira da nake ga 'yan uwana, ina ma juna mai ma juna nasiha cewa kowa ya ƙoƙari ya gyara tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma haƙƙin da a tsakaninka da wani ɗan uwanka kai ƙoƙari ka bashi. In muka yi wannan, wallahi tallahi waɗannan zabubobin da muke ciki za su rage muna. Saboda kowa kalli baya shekara 30 da sun ka wuce, da hankalinmu da ko da wayon da ko muna ma'aikata, manyan ma'aikata ma, ba wai ƙanana ba, don we are senior civil servants, mun san yadda abubuwa suke a cikin jihar nan, mun ga abubuwan da suka faru. So jama'a, duk kowa ya diba, mu ƙoƙari mu gyara, mu gyara dangantakarmu da Allah subhanahu wataala, mu gyara a tsakanin junanmu. To Allah ko in muka gyara, shi ma Allah zai gyara muna da yadda Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya mana gafara, ya muna afuwa, ya muna rangwame akan cikin halin da muka samu kanmu. Allah ya yi mana waɗannan masibu da suka dabaibaye mu. Allah ya mamaye muna da zama aminci da natsuwa da walwala da ƙaruwar arziki, kuma mu riƙe istighfari. In muka yi wannan, insha Allah fitintunin mu za su rage. Allah ya taimake mu. Wannan gwamnati kuma da ke nan, mu ci gaba da mata addu'a. Ya ka samu matsala, mun samu matsala, cewa Allah ya aza su kan hanya, Allah kada ya ba su dabarar su, Allah kada ya ba su su yi abin da bai kamata ba, Allah ya hana su su yi abin da bai kamata ba, Allah ya sa su riƙe su yi abin da ya kamata don a rage waɗannan matsaloli da ake ciki, a kuma shi da sabon sandaɗi na gina sabon jihar Zamfara. Allah ya muna jagora, Allah ya tsaya muna baki ɗaya, Allah ya muna afuwa, Allah ya muna rangwame, Allah ya sanyo mana jinƙai wanda yake ma bayansa, ko da ba wai don sun cinci jinƙan ba, Allah ya muna wannan jinƙan. Allah ya kalle mu da idaniyar shi ta rahama, ya yi muna waɗannan masifu da muke ciki. Alhamdulillah rabbil alamin. Ina godiya, Allah ya saka mu kwana alheri, Allah ya mai da kowa a gidajen mu baki ɗaya. Duk kuma mutane da suka yi tsaye aka yi wannan abun da jami'an tsaro da sauransu, Allah biya kowa da alherinsa. Da 'yan jarida akan tsayin da suka yi, su ma suka cover wannan program, Allah ya saka musu alheri. 'Yan uwa mata da suka ba da haɗin kai suka zo nan guri, Allah ya saka musu da alheri. Duk Allah ya samu dace, Allah ya tsaya mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi.
His Excellency, the Executive Governor, Alhaji Dr. Mam Gambo Gusau, let me welcome the my eh? Okay, my Honorable Commissioner Mara Wadantona Dawaki, Owner of Gusau, rulers of our Talata Mafara and our member, Imam Muhammad Ahmad Sambo, the head of service, Alhaji Muhammad Umar, Professor
Abu Liman, Musa Allah Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana domin taya head of service murna na wannan muƙami da aka bashi. A hakikanin gaskiya, da farko na yi mamaki ba a bani citation na head of service ba. Amma Abu Liman ya riga ya yi bayani, Professor Abu Liman, cewa mu ire-iren mu ya kamata a ba, wanda suka san Ahmad tun bayan tashin shi da karatun shi da aikin shi. To ina ganin ya cancanta a ba da wannan aiki, amma duk da haka shi presenter ɗin ya yi abin da ya kamata. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yau ana bikin Ahmad Liman, duk da mun yi jiran wannan muƙamin shekarun baya da suka wuce, tun lokacin gwamna Abdulaziz Yari da Matawallen Maradun, tun lokacin ya kamata a ce Ahmad Liman ya riƙa mukamin head of service, amma Allah bai nufa ba sai yanzu lokacin Gamjin Gusau, Alhaji Dauda Lawal. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri, Allah ya biya shi. Kuma muna godiya ga sauran ma'aikata wanda suka hada da head of chief of staff da SSG da sauran ma'aikata waɗanda aka haɗa kai da su aka ga ya dace a ba wato wannan head of service zuwa ga Ahmad Liman. Wannan abu ya dace ƙwarai da gaske, domin Ahmad Liman mutum ne wanda asalin ne kuma wanda ya san abu da yake, ya san aikin shi tun yana ma'aikaci har ya zama perm sec, yanzu kuma Allah ya kawo shi a zama head of service. Muna kyautata zaton ya san duk abu da ba'adi na harkar mulki wanda ya shafi wannan fanni. Muna roƙon Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon yin ɗa'a, ya kyautata ma ma'aikatan jihar Zamfara, su a yi alfahari da shi a cikin wannan gwamnati. Kuma Allah ya ba mu sa'a ga baki ɗaya, ya ba mu ikon yin ɗa'a da biyayya gare shi da kuma gwamnatin Alhaji Dauda Gamjin Gusau. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya nuna muna Mun haɗu aljanna firdausi ga baki ɗayan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin godiya kenan a madadin kawan gidan Liman Muhammad Fito na Zafa, wanda tsohon shugaban dokoki na.
ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله يا wannan ɗakin taro, Allah ka tara mu a cikin rahamarka, Allah ka tara mu a jannatul firdaus. Manyan bakin mu, yan uwa da abokan arziki da suka zo taya mu wannan murna, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. A wannan ɗan uwa namu da ya samu wannan matsayi, Allah ka riƙa masa, Allah ka yi masa jagora. Ba wannan gwamnati muna godiya gare ta da wannan matsayi da ta baiwa wannan ɗan uwa namu. Mu limawa zuri'a Liman Muhammadu Dikko ɗan Ashafa, wanda shine limamin Gusau da ke masallacin babban masallacin Juma'a na Idi da na wato na Gusau na farko, shi Liman Muhammadu a Dikko ɗan Ashafa shine limami na farko tun daga gare sa har zuwa ga Liman Muhammad ɗan Alhaji Sambo, yau kusan shekara 224 muna limanci. Allah maɗaukin sarki ka saka da alkhairi. Duka abu da muka roƙa na alkhairi Allah ka karɓa mana, abu da muka kasa roƙawa Allah ka biya mana. Hasbunallahu wa kafa, sami Allahu liman da'a, laysa wara'a Allahi muntaha, la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.